To ‘yan uwana musulmi, ba shakka Ƙur'ani ya bayyana mana in akwai zalunci ba abin da azzalumai ke jira face halaka. Ya rage gare ku. To sai aka ce subula wiqayatil umma min uquba zulm. Wa idza kana al-zulmu sababan fi halakil umma fa min al-wajib shar'an inkar ala zalim wa mana'ahu min al-zulmi wa udima istikanati lahu wala rukunu ilayhi, wa bi hadha tanju umma mimma qad yahillu biha min iqaba aw halaka bisababi al-zulmu waqi'a fiha. To sai aka ba da bayani daga cikin wannan littafi na Dr. Abdulkadir Zaidani, wato Ƙur'ani kenan, tun da ke sunan littafin Sunanin Uluhiyya. Kun gani ko? Sunanin Uluhiyya. To Ƙur'ani ne, ba sai ka karanta wannan littafin ba, amma ba ku fahimci Ƙur'ani ba kuma iya karanta shi ba. To ya ce sai aka ba da hanyoyin da za a bi na wiƙaya, wato a kare, ka wanke kanka ka fito fas fas. Suka ce na farko al'inkari ala zalim, ka yi inkari, nukiro, ka canza, nukiro, ku canza daga zalunci, shi wannan wanda ya zaluncin ku canza shi. To kuna canza su ba ku canza su? To idan ba ku canza su, ina dalilin ku ku yi bauta? Haka bauta kenan ta faɗi a kanku. To sai ga wani hadisi mai muhimmanci na Sayyidina Abubakar ranar Juma'a. Kun san hadisan Sayyidina Abubakar ko 83 ne ko 82 ne a rayuwar shi. Ɗaya daga cikinsu shine ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idha hadaytum. Yace inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu inna an-nas idza ra'aw zaliman falam ya'khudhu ala yadayhi ushika an ya'ammahum bi iqaba minhu. Idan lokacin da mutane suka ga zalunci, kaga kenan ba a ce musulmi ba, ba a ce mu'min ba, ya ce annasu, dukkan duniya, idan suka ga zalunci daga azalimi, idan ba su yi akhaza ba, ba su riƙe, ba su kau da wannan abin ba daga hannunsa, ushika, ba shakka yana jin tsoro kuma ya tabbata Allah subhanahu wata'ala zai lulluɓe su daga azaba, uquba daga wurinsa. Sai suka ce ga sharhinsa: idan lam yamna'uhu an zulmihi ma'al qudrati ala muni'ahu, akan kaddara yana da iko. Yanzu 'yan uwana musulmi 'yan arewa, kuna da ikon hana zalunci? Shine abin tambaya mai muhimmanci. Idan ba ku da ƙaddarar ƙarfin hana zalunci, to gaskiya wasa kuke yi. Menene kudura? Menene ikonku? Kana iya fita ka je gidajensu, ka taimake su, ka goyi bayansu. Ba ka iya zama a gidanka Ka ƙi zuwa wurinsu, ka ƙi goyon bayansu, to wannan ba ta yiwuwa. Wato a taƙaice mun mai da Allah faƙiri. Inna Allah faqirun wa nahnu aghniya'u. Mun manta da abin da Allah ya ce lokacin da ya aika da wannan saƙo daga mutane guda biyu, sahabai guda biyu, Abubakar da Ali ibn Abi Talib. Sai sahabbai ko kuma suka kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za ka ce mana bara'a, mutanen ku muna ko karuwa da su? Sai Allah ce wa in khiftum ailatan, wa in khiftum ailatan fasawfa, fasawfa aka ce fa. Menene ma'anar fasawfa? Akwai jinkiri. Yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a. Menene sha'a? Ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga duka da abin da muke cewa duk malaman da naku yan burga ne, da saboda su san ku jahilai ne, ba ku da hankali, ba ku da ikon tamayyiz sai abin da aka gaya muku. Shi yasa kuke bin suna ba ku duk abin da suke ba ku, ku tabbatar da zalunci. To kun ga kenan an ya ammahumullahu bi iqabin minhu, ay bi nau'in min al'azabi, daga abubuwa iri-iri na azaba. Wa min alwadih, abin da yake ba shakka sananne ne, anna zalimu alwajibu muni'ahu min al-zulmi, abin da ke wajibi to ya zama wajibi. Man la yutimul wajibu illa bi fa huwa wajibu. Kaga kenan ashe tilas ne ku canza rayuwarku. Ya za ku canza rayuwarku? Sai kun yi karatu. Kuma ba kurin shugabanni za ku canza ba, har da malaman sai kun canza su. Duk wani ta za ku canza su ta neman gafarar Allah. Mun yi kuskure, kowa da kowa ya san cewa ya kuskure, to kowa ya koma makaranta yana karatu. Amma ba za ka ce ba ka, a'a, kowa ya nemi gafara. Ilal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wa inkara alaihi yashmilu hakim zalim wa gairuhu min al-zulumat, kamar yadda nace kenan, tunda manyan azzaluman malamai. Kada ɗan boko, ni kullum ina kare yan boko ɗan uwana, wallahi ba a koya musu addini ba. Na tabbata inda ɗan boko ya san addini, wallahi ba za mu wannan rayuwa ba. Malaman su ne jahilan, su ne ke suka sa mana duk wannan rikici wanda muke ci. Don da an ce ga Allah sai a ce wai ba a yadda ba, kana so ka kawo fitina. Kama annal azaba aw iqab allazi ya'ammuhum qad yakuna bihi halak umma wa qad yakuna bihi duna al halak. Wahala kenan. Amma tashin kiyama fa, to wasu dai abin da Iblis ya ce ko kuma shaidan, ukufur, bin Allah, wulakanta shi, wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, canza. Falamma in ka aikata fa, inni bari'un minka, ga ruwana, inni akhafu Allahu rabbil alamin. Me za su ce kuma? Ya atuna na an yamini ballam yakunu mu'mini. Wallahi ba mu da imani. Assalamu alaikum.